Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke kawo masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, tahiyar da gwamnati ko al'amuran yau da kullum, mu ba bakin mu dama domin sharhi ko fashin baki. Manufar wannan shirin namu shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Kuma hirar da za mu yi yau hira ce a ci gaba da tattaunawa kan turka-turkar siyasa a jihar Zamfara. Muna karɓar bakuncin Honorable Rabiu Ahmad Boga, ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar APC da muke da su, kuma a waɗanda suke ta tashi haɗin ganin cewa an sake zaɓen jam'iyyar APC karo na biyu domin ci gaba da tahiyar da shugabanci a jihar Zamfara. Yana wannan ɗakin za mu yi tattaunawa in gausa abin da ya shafi hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta bai dangane da shari'ar jam'iyyar da jam'iyyar PDP ta shigar da wasu daga cikin 'ya'yanta. Za mu yi bibiya akan tahiyar da sha'anin yaƙin gangamin neman zaɓe na jam'iyyar APC da aka ƙaddamar, abubuwan da ya ganin ma idon shi, sharhin da ya kamata ya da kuma jan hankali ga mahukunta jam'iyyar APC akan kila kurakuran da yake gani an yi ba daidai ba a gyara domin samun nasarar ita jam'iyyar APC. Kuma za mu dawo mu dubi siyasar su ta ɗin Zamfara ta Arewa generally, kuma mu dawo in specific mu tattauna akan siyasar ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi da kuma irin siddabaru ko hoɓɓasar da suke yunƙurin yi domin ganin cewa sun samar ma jam'iyyar APC nasara a kowane mataki na zaɓen shekara wannan da muke ciki ta shekara ta 2023. Honorable, muna maka barka da shigowa karo na farko a wannan shirin namu.
Yauwa Dr. Anas, ina ansawa.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Zaharuddin Zarumi, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Ka saurari ko kuma ka ji ma kunnen ka hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke da mazauni a Sokoto ta yi. Kuma daga jiya zuwa yau kaga irin cika bakin da 'yan jam'iyyar PDP ke yi, kana bibiyar kafafen sada zumunta. A anya wai wannan hukuncin ba zai zama ma ku 'yan APC Zamfara barazana ba?
To, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya kawo da wannan muhimmin wuri wanda na daɗe ina ƙarƙarin in shigo domin tattaunawa tare da ku irin ci gaban da muka samu a jihar Zamfara. Kasancewar ku ina ganin kuna na ɗaya daga cikin waɗanda nake ganin cewa ko kusan in ce ma da whole Africa. Abun da kuke yana burge ni kuma ina jin daɗin shi, kuma kuna yin shi kan tsari da yadda ya kamata. Na gode ma Allah ga wannan shigowa da ni. Assalamu alaikum mutanen Zamfara da mutanen duniya baki ɗai.
Na'am. To, tambayar ta farko shine hukuncin nan na kotun ɗaukar ƙara ta Sokoto da cika bakin da 'yan jam'iyyar PDP suka yi daga jiya zuwa yau ko suke kan yi, anya wai bai tada muku hankali ba ku 'yan APC?
Dr. Anas, har ka sa na yi wani murmushin dariya.
To.
Ai a
Ka ji ba abin da ba su cewa zaɓe ɗaya suka jira, ƙarfe sha kaza sun gama kaza.
To, ai wannan magana ta mu ce ba tasu bace. Mu muna tabbatar da cewa muna da tabbacin da cewa su 'yan PDP da ka cika baki, alƙalumman siyasa, mu 'yan siyasa kuma mu mun san da siyasa ta nuha. Jagoran su wanda suka gani cewa shi wani ne ga harkar siyasa wanda ya shigo yanzu ya shigo, wa a gare shi ɗan siyasa, shi ma da kanshi koyo ya kai. Ya shigo ne don ya gani nawa aka kashewa ga harkar zaɓen siyasa, ya zai ya iya ta, ya zai ya koya, don koyo ya kai. Yau ba wai shugabanmu ba ko mai girma mai daraja gwamna da a tsohon ɗan siyasa gogagge wanda ya san abin da ya kai, wanda ya san al'umma, abin da al'umma suka so. Yau ko ire-iren mu yaran shi bai iya comparing da mu, don mu mun hishi sanin a siyasance, mun hishi sanin inda alƙibla ta yi. Banki ya sani, ba harkar siyasa ba. Alƙalar banki ya sani, ba harkar siyasa ba. To don haka balle kuma waɗanda abe da shi su ne. Sauran kuma tattakar da abe da shi share ce, wadda share ce tamu waɗanda ba su unhwana ma al'umma komi.
Sun ka gudu.
Su ne sun ka gudu sun hukuma can sun ka ɓoye marasa gaskiya. To don haka ya za a ta yaya za su yi har su wani ikirari wannan? Billahi ni ko da ɗaya rana bai taɓa tayar man da hankali ba.
Wanga hukunci.
Ganin hukuncin Hukuncin ma na ji daɗi ne.
daidai ma yake gare ku. To amma da ana zargin cewa tsoron kuka a buga shi yasa kuka so a laɓe ga gwamnati. To yanzu da an ka ce a hito da aka ce a bashi damar. To yanzu kana ganin ta ina za ku bullo?
Yanzu za a bambance aya da tsakuwa. Mai daraja gwamna mu mun sani bisa ga abubuwan da ya na alkhairi a wannan jiha da irin gudunmuwa da ya ba da irin ƙoƙari ne da tarihin da ya kawo wanda ba wanda ya taɓa kawo shi.
Ban taɓa gani ba ko ni jiya ko labari ko Najeriya ko ƙasashen waje ko ina ne, ban taɓa ganin wani tarihi wanda mai daraja wanda wani ya bari ba kamar irin na mai daraja Na gasi na siyasa gaba ɗaya.
Legacy na siyasa.
A haɗa gwamnoni gaba ɗaya suna wuri guda dunkule, sanatoci gaba ɗaya, kowa gaba ɗaya.
Tsahin ministoci.
Haba, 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 Dr. Anas, ai da gani ai babu tambaya.
To, jefa mai tambayar ka mai kama da wannan.
Shin anya baka kallon jam'iyyar PDP a matsayin barazana?
Ita jam'iyyar kafata.
Gaba ɗaya, gaba ɗaya.
Ina ba dai nan ba. Ko a Najeriya ba mu kallon jam'iyyar PDP a matsayin barazana. Mu a PDP, mu mun kai PDP, kuma mun san PDP, kuma mun san abin da a ciki.
To yanzu in ka ce ba kallon ta barazana, bari in jefa ma tambaya. Yanzu kuna ɗan takarar sanata Kanal Bala Mande a cikin ƙaramar hukumar mulkin ka ta Zurmi Hetu. Kuma sanata yake so ya karɓa hannunsa Habiyau tunda takara yake. Kuma kai ka san waye Bala Mande, ka san string nashi tunda har takarar gwamna ya a 2003 tare da tsohon gwamna Ahmad Sani Yarima. Ya riƙa jam'iyyar PDP shugabancin ta kamin a bashi. Yanzu a matsayinka na wanda ya siyasa da Bala Mande, ka san capacity ne, ka san limitation nashi. Ba ka kallon Bala Mande matsayin barazana a Zurmi ma inda ka hito?
Alhamdulillah, na gode ma Allah. So da yawa kaka haihuwa ɗan ɗa. Ya tashi ya hika ilimi, ya hika arziki, ya hika komi, ya hika sanin abin da ya dace. Ni ba na kallon Kanal Bala Mande a matsayin wata barazana a jama'iyyar a jama'iyyance a PDP a zone namu. Balle ma Zurmi.
A Zurmi ma muka magana.
Ya kake magana Zurmi? Zurmi ana magana sahabban siyasa, ai mu ne sabon siyasa yanzu.
Tsohon kantoman soja, tsohon ɗan takarar gwamna, tsohon shugaban jam'iyya, ka dibi profile ne.
Teacher na ne.
Kuma kar ka mance fa ana zargin gare kun ka koyi siyasa.
A teacher na ne, shi ya koya man, ubana ne, shugabana ne, dan uwana ne, kuma shi ya koya man siyasa, kuma shi ya shiga da ni yasa ido na suka buɗe a siyasance. Amma yanzu an riga an wuce da sani ne don mun samu ilimin da ya bamu, mun lunka, mun wuce da sani ne, mun aji shi. Ba shi dai dattijo ne ya tsaya ban mu mai harkokin mu, ya ba mu shawara, amma ba wata barazana wadda zai iya kawo. To ta ina zai ba da barazana? Ga ina? A wani dalili?
Eh, wai ba mu sani ba ko yana da magoya baya, we don't know. Ko kuma kila yana da tasiri a inda ya hito, ko ba ko ina Zurmi muka magana.
Yana da tasiri.
Local government guda aka hito da shi.
Yana da tasiri a matsayi na haihuwar ɗan Zurmi, kuma shugaba gare mu, uba gare mu, wa gare mu, ɗan uwa gare mu. Muna riƙe da wannan zumunci wanda Allah ya haɗa mu. Amma a siyasance yanzu lokacin da ya tasiri shi ya tasiri shi ya wuce.
Yanzu kuna nufin ba ku bari ya ci Zurmi?
A ina, ai shi ya sani ni ina nan.
Zurmi ba ta ciwa gare.
Ya sani ina nan. Kuma ni ake masa ne in dai siyasa ce.
Ni yanzu kirarin da ka son kamin, kana nufin Zurmi ba ta ciwa gare?
Ba ta ciwuwa gare, wallahi ba wai Zurmi ba.
Rubuta mu aje.
Ka rubuta ka aje, ni na faɗa ma, billahi lazi korin fata bai kawo.
Bala Mande.
Eh.
Mu rubuta wanga mu aje.
Ka rubuta, ni Rabi'u Ahmed Zurmi Boga, ni na faɗa ga magana, ko runfa ta bai kawo.
To.
Runfa ta ma ba zai kawo ba. Ya sani na sani wagga magana da nake yi. Kuma yan akwai wani mai iya ba da martani ko shi na iya ba da martani, ya ba da martani in ja, kuma ga idan duniya na kawo ga magana, kuma kowa ya sani.
Magana ta girma. Mutai tambayar ta wace lokacin da ɗan majalisar tarayya Bello Hassan ya yi taron gangamin jam'iyyar shi ta PDP a garin Zurmi. 'Yan jam'iyyar PDP sun ta ihu suna kiran abin da Bello Hassan ya yi 'yan manuniya ce ga ire-iren ku 'yan APC. To ya kuke kallon? Zan so tun daga dama ta zo ka azamin Bello Hassan ga ma'auni na siyasa a matsayin ka ɗan siyasa na Zurmi da wani ɓarayi na Shinkafi kukayinta. Kuma ina so ma ka ɗauki Sani ɗan Galadima ka azamin shi ga ma'auni na siyasa a birnin Magaji da Ƙaura.
To bari ma ni in ma tsallake in yi birnin Magaji kamar in da Zurmi.
To.
Dan ita Zurmi wannan ma shahiza ne ce. Birnin Magaji kana magana Sani ɗan Galadima. Sani ɗan Galadima duk wasu abubuwa da ya yi yanzu an murje shi. Bai kai labari. Kuma yaya za ka gama? Shin wai ma bari ma in haɗa. Shin ya Sani ɗan Galadima yake da Jaji? A birnin Magaji. Ya Sani ɗan Galadima yake da Jaji?
Za su haɗu.
Jaji a cikin birnin Magaji kawai ya saman ma yaro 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 daga DSS, DSS, wani mukami, wani mukami ya saman ma manya manyan mukamai a federal. Ko DSS yana da mutum 160 waɗanda ya samu ma 'yan birnin Magaji.
Birnin Magaji.
DSS birnin Magaji local government kawai.
Tashi.
Sanin daji, Sanin Jaji. To ka faɗa mani shi Sani ɗan Galadima me ya taɓa samun ma mutane ko ya taɓa samun mutane? Shi ina ƙarhi ne? Ya za ka kwatanta Sanin Jaji? Ya za ka kwatanta Sanin Jaji da ɗan Galadima? Wa ɗan Galadima? Wurin bindiga wane ke su? Sannan in ka baro birnin Magaji ka taho Ƙaura.
Kuma su Musa Zubairu ina ganin duk gasu.
To ga su suna Baba Musa jagoran duniya, kana ganin shigowa ta haɗewa ta da mai girma gwamna, kana ganin irin abin da ya yi, kuma kowa san tarihi da ya kafa a lokacin Mamuda.
Sahabban
Ga Baba Gada Soni, Dattijon arziki, mutunan kirki, Allah ya saka mai da alkhairi, mutunan kirki, mutunan arziki. Duk inda an ka taho yana biye da mutane waɗanda na dace tsakani da Allah, kuma Allah zai saka mai da alheri, Allah zai biya mai da buƙata.
To tsallaka mu ta To.
Sai na mu je ƙaura. Har ka magana wai kana magana wai Sani ake.
Eh, abin da yasa ai na ga su ajigogin da PDP ka tinkaho da su yanzu. Tunda su 'yan majalisu wanda an riƙe da madahun iko.
To shi
Shi yasa nika so yanzu ka aza su ga ma'auni don mai kallon hirar ga ya fahimci kowan ga barazana da cika bakin da PDP kai. Ƙarhin waɗanda sun ka dogara da su ga siyasa ya kai.
To baya wai Birnin Magaji ko shi Baba Musa Zubairu na bari da wannan Sani Dan Galadima bai kai labari balle Sani Jaji.
Eh, to ka zo ƙaura yanzu.
Sannan balle ka taho ga waliyai sahabban siyasa waɗanda Allah ya ba, waɗanda Allah ya hore ma. Dan waliyi ana magana waliyi, sahabi waliyi ne.
Ni siyasa.
Na siyasa. Ka ha'a ma wali cikin waliyai yake sahabi. Saboda mutum Ko ba na siyasa ba ma, wali cikin waliyai yake, waliyan Allah yake.
Eh, amma dai batun na siyasa dai.
Don Allah ya yarda da shi. Duk mutum da ka taimako, ka taimaka ma jama'a, ka kare mutuncin jama'a, ka riƙe darajar jama'a, addini, sahe da rana da marice. Ai muna zato ne cikin waliyan Allah. To sahabiya ya zai da sahabiya? Sannan Kadiba Tijani ya Odi Kaura. Kayan minista, kayan mi, kayan mi, kayan mi, kayan mi.
Na so ga
Ga shi ciyaman fa. Ƙaramin alhaki ma ka aje ma magana baba su baba yanga su gadda suwa suwa suwa, kai ka hada shi da ko Bashar Bello Kaura ko kuma ciyaman ɗin gana yanzu,
Yanga. Wannan me yake suna, Nasiru.
Nasiru Oja.
Oja.
Oja ma ya ishi shondo da tagwa. Shi din wa wannan wa san Dan Galadima. Lokacin da yayi an ka taimake shi ya kai labari, amma yanzu shi ya san malam.
To amma haka kamance kai kana cewa waye shi, su ko iri ne suka tinkawo da suwa.
Su suwa?
Su yan PDP.
Su yan wannan ka daina magana don Allah ranar.
To tsallaka mu ta Zurmi Shinkafi.
Zulmi Shinkafa kasa na wata bajawar dariya. Bello Hassan, billahi lazi la ilaha illa huwa, da kasan Musa da kusu. In Musa bazuru ya gahurta, in kusu ya wulga ya gamu da mazuru ya kai?
Koma ya kai da gudu.
To billahi lazi ko ni ɗaya nan ne a wurin, in ni gamu da Bello Hassan, billahi lazi sai ya lahi.
Shi ɗan majalisar mai ci.
Balle ka ɗauko sa da wanda ɗan majalisa ya san wanda annan, ka tambaye shi waye Rabi'u Boga. Ai ji Shinkahi in baka sani ka biyo tarihi ka yi tambaya ka jiya. Shinkahi lokacin da an kai waccan tunuwa da ya kai labari, Allah ya kai shi muna kai shi. Ƙuri'a nawa ya kawo samun Shinkahi? Mai zakara ya ka da shi. Mai zakara ya kasa Shinkahi garin su. Kuma a lokacin ba mutum guda Zurmi wanda ya kashe ma PDP 10,000. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Rabi'u Boga dai da ka sani ni ne ka ni ɗaya aka hito ana ja in ja da ni da Allah jikan musulmi mai martaba sarkin Zamfara Zurmi Atiku Abubakar Zurmi. Yana Abdul Aziz Yari. Su shehi na zamanin su. Kaga Odi, Abdullahi Gurbi, chairman Wali na Moriki, chairman Hussein Moriki, suna lokacin su Mannar Jaja suna bala'in su, amma in na keto billahi lazi in na taho ran da za su taro ba su taro. In an ka ji zan taho da Lagos naka tasowa. Na hau jirgi daga Lagos zuwa Zamfara ko zuwa program din mai daraja gwamna Dr. Muhammad Matawalle Maradun so 128, ina da ticket din suna nan ga hannuna, ba ni da wani program guda yana PDP, ba abun da nake yi sai program din mai daraja gwamna. Billahi lazi na sha tahowa nan Gusau in sauka Kaduna in ɗauko Kanal Mande mu taho nan ne mu zo cikin Gusau mu yi abin da za mu yi mitin na PDP mu koma. Ban je ni ga uwayena ba, matata da ɗiyana da mahaifiyata suna zuwa. To Bello Hassan haka na magana wai Bello Hassan wanda wallahi in ya gane ni bai iya muci, balle ma irin su mai daraja kakakin majalisa Nasiru Ma'azu Magarya.
Irin su Dauran Justice.
Yaro jattijo irin su Baba Justice Dauran, masu taimako masu gudunmuwa, irin yanzu ga su Isaka Zurmi, irin su Abdullahi Ja'u, irin su Baba na Allah, Irin su Abdullahi Gurbin Bori, Irin su Manar Gidan Jaja, irin shi Espada Moriki dan takarar majalisa.
Gurbin Bora. Su Mandar gidan.
To shi Espada shi jama'a ta ina suke? Ba ka tunani? Bello Hassan ka daina ma jaje a waɗannan. Ni da na ishe so da tagwa.
A dama abin da yasa nake so ka aza min su ga ma'auni domin ita siyasa alƙalami ka ta yadda ita.
To Bello Hassan ni
To amma yanzu wa'annan ma'aunan da ka aza, shi mai kallo ga hirar in dai yana sauraren ka with sense of reasoning ya san gaskiya.
Ni wallahi baran ga ma wata magana Dr. Anas. Ko ni ban tsaya kai ko ana wanga ɗaya ni bashi da shi. In bashi da Saifullahi, na rantse da Allah da Annabi suna yayyage shi.
Wannan matashin
Saifullahi suna yayyage Hassan, oh, suna yayyage Bello Hassan.
Bello Hassan.
Balle ni da wallahi in ya gane sai ya suma. In ya ganan sai ya suma, ya san wanda anna wallahi.
To mu je Zahraddin.
Zan so ka yi min sharhi yadda kake kallon Ƙaddamar da yaƙin neman kamfen na APC a garin Ƙaura. Me ya fi burge ka, kuma wacce manuniya ka hango ma jagorancin siyasar APC a zone ɗin Ƙaura ƙarƙashin jagorancin Sanata Sahabi Ya'u?
Alhamdulillahi, kun san can baya na gaya maku cewa wannan zone ɗin namu da an ka ƙaddamar, na hi kowa farin ciki da jin daɗi da an zaɓi zone ɗinmu na cewa can za a fara ƙaddamar da kamfen ɗin mai daraja gwamna, kuma mun ba mara ɗakunya. Allah ya taimake mu kuma duniya ta gani. Kuma abin da ya ƙara burge ni, irin yadda aka haɗu gome da anka ba masoka cinciya. An ka zo wurin taron nan, sannan mai daraja gwamna ya taho da makarabai ne gaba ɗaya, tun daga Baba Ahmed Sani Yariman Bakura, tun daga shi Sheikh Abdulaziz Yari, babban mai gidana shi ma, tun daga Mamuda Aliyu Shinkafi, dattijan arziki, da Baba Dan Sadau, da sauran makarabai da maye mutane aka taho gaba ɗaya. Abun ya yi shawa, an kafa wani tarihi wanda ba a taɓa kafawa ba a zone ɗinmu, wanda shi an na farko ga kafawa. Kuma 'yan manuniya ta nuna cewa mu ɗunke muke, ba mu da wani wai kurtu wanda zai iya shigo ya tsaga mu ko ya muna wani abu. A'a, ƙarya ne, babu shi, ban gan shi ba. Don haka abun nan ya nuna man cewa muna cikin nasara. Tun na hankali na kwanta, ba ni tare da wata matsala wadda ka ta da hankali ga maganar zaɓen mai daraja gwamna.
A can yankin naku.
To amma ka gamsu da salon yadda Sahabi Ya'u ka ta yadda jagorancin jam'iyyar APC a wannan yanki, matsayin ne high ranking sanata yanzu, wanda kusan a ce shi a jigonta a yankin ku?
Alhamdulillah, na gamsu ƙwarai da gaske, ba wai 100% ba, miliyan bisa miliyan. Saboda kasancewa babban dalili na, tun lokacin kamun lokacin a ce za a yi wannan abu, yana nan ya tware ƙaura da zone ɗin nan, ba yana ba yana, ba dare ba rana, bai bacci safe da rana da maraice. Kiran mutane aka yi, ƙungiyoyi ka zuwa, ana masu abun alheri, ana nuna masu abubuwan da za su yi, kuma sun karɓa kira, kuma sun tabbatar da wannan abun da al'amari ya dura.
To, menene za a ce gwamnatin Matawalle ta yi wa jama'a ƙasar Zurmi wanda ku yanzu za ku tunkare su domin ku nemo ma shi mai daraja gwamnan jama'a da kuma ƙuri'un da za su sake dawowa da shi domin ku mai da buki?
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kan mani, kuma na yi farin ciki don wannan lokacin nika jira a tambaye ni irin waɗanga abubuwa.
Na.
Kamar in kai ga wasu muhimmai abubuwa ko kuma wasu duk dai duk wani mai mahimmanci ne. In ka lura cikin Zurmi muna da babban matsala wadda ta hita mana da hankali, wadda ka ta mana da hankali ko a wani lokaci. Ko ina kake, in dai kana ɗan Zamfara ko kuma kana ɗan Zurmi, kana tausaya ma jama'a Zurmi, bai kai harkar rashin tsaro ba. Da tashin hankali wanda muke ciki. Gabar da yamma ba kwana, ko ina kake cikin ƙaramar hukumar Zurmi. Waɗanda ma ka hitowa daga ƙauyuka suna hitowa, kuka ma abin da tausan da za su baka kuka sai ka kusa zubar da hawayenka. Yau Allah ya waye gari wannan al'amari a hankali a hankali gaba ɗaya baka isko ɗan gudun hijira mutum 20 Cikin Zurmi suna yawo suna gungu, ƙarya ne.
cikin Zurmi.
Sai dai wanda ya taho ya ji daɗin gari yake koma. Wallahi kowa ya koma gida ne.
An samu sauƙi.
An samu sauƙi, alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Mu cikin ƙaramar hukumar Zurmi yanzu sai dai suna ne da ya ɓaci tun nada, amma wallahi alhamdulillah. Sai dai kaddara Allah in ta gasa da kai wadda al'amari shi an san a hankali a hankali ya ka ko ba haka ba. Amma wallahi wannan al'amari Allah ya kamar an yi ruwa an ɗauki. Wannan na ɗaya ne abun alfahari shi nika tunƙaho da shi. Na biyu, an waye gari mai daraja gwamna kowane ward ya ta ya mana asibitota na shan magani wanda kowace ward ta shaida. Na uku, akwai titi da an kamana. Za tukun akwai tituna.
Asibiti kace sai na kawo ambulance.
Eh, ga ambulance, ga ambulance kala kala gare mu. Yanzu kusan guda uku gare mu ma cikin ƙaramin hukumar Zurmi local government, cikin ma Zurmi cikin gari.
Banda na Napep Napep.
Banda na Napep Napep, waɗanga dai guda uku ma gare mu. Sannan bayan haka nan ga tituna da ya ɗauko mana mai zuwa da nan ne ya ɗauki da bita Takalmawa ya tashi ya tafi Zaya Magarya. Titi ga ana yi. Sannan ga titi wanda yake da unhwani, wanda mutanen wurin nan suna da unhwani, titi wanda ya tashi da bakin sto zuwa Koloi Mayasa, ya yanka ya hau dutsen Dari ya tafi birane ya yi mashi ma.
An ce zai bulle.
Zai bulle Shinkahi ya hito ya game da titi wanda za kana iya biyuwa ta cin ka dawo Shinkahi. To kaga wannan al'amari ne wanda an na alfahari ga mai daraja gwamna. Sannan bayan haka nan kowa ya san karatu yana ɗaya daga cikin al'amari na duniya wanda kowa ka tunƙaho da shi. Yau mai daraja gwamna tun da ake ba mu da tarihi wanda ya taɓa ɗaukan mana yara ya kai su waje domin karatu daga Zurmi. Amma yau muna da yaro mutum har takwas waɗanda daga Zurmi ya ɗauke su ya hitar da su waje, yana ba su karatu, ana ba su ilimi kyauta, ba sisin kowa ba kwabon kowa.
Ina da ƙane Buhari ɗan gidan Aliyu Zurmi.
To alhamdulillah, ni ma ƙanena ne. To kaga yana can. Ka Dr. Anas, kai ma shaida ne kai. Sannan ƙarawa da ƙarau yau.
An waye gari health technology ga ta nan Zurmi.
College of Health Science.
College of Health ga ta nan Zurmi.
Sorry, College of Nursing.
College of Nursing ga ta nan Zurmi Allah ya kawo mana. Wanda in kan lura daga Katsina, Kano, duk ana iya a taho. Yau har wani ci gaba ne wanda titi nan dole a ƙara bashi tsaro, a ƙara bashi muhimmanci domin mutane ɗaya da ake kawo waɗanda za su zo su ɗauki ilimi a wannan wuri. Sannan mu kuma yanzu mai opportunity ne ya zo gare mu. Wanda kana instead can ka dinga wani raɓe-raɓe yau cikin Zurmi za ka dinga kunge kunge Allah ya taimake ka.
Sai dai ku Ma'aikatan lahiya ko ba wasu
Mu ba wasu lokaci. To kaga wannan abu ne mai muhimmanci wanda muka yi tunƙaho da shi, wanda kowaye a Zurmi muna iya tunƙaho, muna iya facing ɗine da wannan.
Kwanakin baya ma Saifullahi Zurmi ya yi wata magana inda yake cewa duk jihar Zamfara Gusau Local Government ɗaya ta hiko yawan DGs da SA da SSA da aka yi.
Wannan magana gaskiya ce.
Kuna da su.
Wannan magana gaskiya ce. Ba a taɓa gwamnati a tarihince ba wadda ko lokacin da Allah ya ba Kanal Balaman da gwamna a matsayin soja bai muna taimako ya kawo mana assistant na wanda ya ɗauki mutane 'yan asalin Zurmi ba kamar yadda Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya ba mu. Muna godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah shi ji kan mahaifiyarsa, Allah shi ji kan mahaifinsa, Allah Ubangiji ya biya masa da bukatarsa, Allah Ubangiji ya ji kan namu kuma mu ma Allah ya biya mana da bukatunmu.
To kuna da kakakin majalisar dokoki na jiha mutum na uku a jihar Zamfara, Nasiru Mu'azu Magarya. Menene alfanun siyasar shi ga al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Zurmi?
Alhamdulillah, mu abun tunƙaho ne gare mu, abun barazana ne yau gare mu a ce tunda Allah ya halicce mu mun san dai mun taɓa gwamna na riƙon ƙwarya shine Kanal Bala Muhammad Mande. Ba mu taɓa wani mukami wanda ya zamanto mai ƙarfi ba kamar yadda Allah ya kawo mana yanzu Nasiru Mu'azu Magarya. Nasiru Mu'azu Magarya mutum ne mai mutunci kuma dattijo ne, yaro ne matashi amma dattijo ne. Domin ko da ina ka taho ka tunkare shi, mutum ne wanda zai baka fuska. Hausa suka ce shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa tabarma. Kuma ka zo da buƙatocinka kashi 100, in dai bai maka su kashi 100 ba, zai baka kashi 85 ko kashi 80 tsakani da Allah, ko ba gaskiya ba? Sannan apart from that, yana ɗaya daga cikin waɗanda na yi fafutukar wannan makaranta da muka samu wadda an ka kai mana Zurmi. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda yake ba da pressure ga harkar tsaron nan na roƙon mai girma gwamna, ko da wani abu ya samu ko kuma wani abu ya faru, kamar a cikin ya buga mai girma gwamna, mai girma gwamna ya yi magana, an je an demolition na abun nan. Sannan na yi tuya ma na mance da albasa, an yi tuya mance da albasa. Baba Abubakar Justice Dauran mutum ne wanda ya yi mana ƙoƙari. Kuma mutum ne yana ƙoƙari, kuma Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, kuma yana fata Allah shi kare shi ga dukkan inda zai shiga. Ba wai Zurmi ɗaya ba, jihar Zamfara gaba ɗaya kowa yana iya alfahari da Abubakar Justice Dauran. Saboda duk abin da ya faru inda harkar tsaro ne zai sa kai ne, ya riga ya yi imani da Allah cewa ko a kashe shi ko ya rashi, yana da tsakani na da Allah, yana so ya ceta al'ummar jihar Zamfara, kuma Allah ya saka mai da alheri ya iya kai. Don haka speaker na san ya samo mu mutane ayyuka da dama. DGs, most of DGs shine Ƙwarai ƙwarai ko, har federal ya samu mutane aiki.
Ya ce har federal, don mun taɓa ganin shi recently, ya ce
Ille dai waɗanda ba su sani ba ne ko waɗanda ba su da labari ne, ko in baka maci wuta ba ba za ka gane zahinta ba, ko ba gaskiya ba? Amma mu da a tare shi ko mu da mun san sirrin abubuwa ko mu mun ka san sa waɗanda ya samu ma, mun tabbatar da cewa ya tabbatar ya yi abubuwa yadda ba a sa tsammani ba. Dan yanzu haka misali na wani ni ina iya lissaho ma kamar DGs da SA SA waɗanda speaker sun kusa 20 ko 15. Ka ko ga wani abun alfahari ne.
Shi kashin kanshi.
Shi kashin kanshi. Shi kashin kanshi.
To yan adawa na zargin cewa matsalolin tsaron nan suna sun dawowa bayan kamar yadda kai hida an samu sauƙi. Wai menene kake ganin ya kamata a yi domin mutane babu magana ta ƙarya an samu sassauci? To amma abubuwan da ke faruwa yanzu, in ka diba hanyar nan ta Magazu Kuceri zuwa Cahe da kuma wani part dai can ba a rasa ba na wasu ɓangarora, hankalin mutane kuma na son su matashi. Me ya kamata a ce gwamnati ta yi?
To alhamdulillah, Dr. Anas, kai da kanka ka sani shi ciwo shi ka shiga nan take. Sauki yana shiga a hankali a hankali ne. Ga dukkan alamu ko kuma ga dukkan abin da nan magana ce ta tsakani da Allah. Kuma duk gurin mu mu samu zaman lafiya, mu samu abin da kuma ko da gehen gwamnati ne ya zama to ba su yi abin da ya dace ba, muna iya mu ba su shawara, mu gaya musu ga abin da ya dace a gyara, ga abin da ya dace a gyara. Dan duk kana tsakani da Allah baka ga mutum gaskiya, to kai ba tsakani da Allah kake yi ba, ko ba gaskiya ba? Ga dukkan alamu waɗannan abubuwa ana ta ƙoƙari a dakula abubuwan nan. In kan lura yanzu masu lokacin da aka cewa da nan zuwa hanyar Shinkahi ba ta biyuwa ka kai Ƙaura, zuwa Zurmi ba ta biyuwa ka kai Ƙaura, zuwa da nan in ka bi hanyar Sokoto akwai matsala, akwai tashin hankali, duk waɗannan abubuwa sun rage.
To ina mai tabbatar ma da cewa gradually abubuwan nan suna nan ana demolition ɗinsu, ba abu ba ne wanda ake broadcasting. Kai ka sani a matsayinka na doctor, ka san sirrin maganga abubuwan nan na sirri ne. Ko ba gaskiya ba? Kai ma ka sani, da sauran masu sauraron mu duk sun san abubuwa harkar tsaro na sirri ne. Ina ƙara ba da shawara cewa ga mai daraja gwamna ya ci gaba da abin da yake tsakani ne da Allah na roƙawa bisa ga ƙoƙarin da aka ba shi assistant da nashi ƙarhi da lallaba jami'an tsaro su ma su ƙara ba shi haɗin kai domin a samu a daƙushe waɗannan abubuwa bisa ga alƙawalin da ya yi na cewa in Allah ya yarda sai ya daƙushe maganar tsaro, maganar matsalar waɗannan 'yan ta'adda, 'yan harin dajin nan a Zamfara State, kuma insha Allah ya kama turba, Allah shi taimake shi.
Mu je tambayar ka ta ƙarshe.
To, wace makoma kake kallo wa jam'iyyar APC a jihar Zamfara duba da lokacin zaɓe ya yi nan
Yanzu ga kuɗi an
Alhamdulillah, nasara. Nasara nika dibo, kuma nasara ce nika kallo, kuma ga ta nan ta taho. Saura da mi akwai kurakurai daban-daban waɗanda ke faru. Duk abin da za ka yi, ka san na sha gaya ma cewa ka faɗi gaskiya. Kakka ji tsoron wani, kakka ji wani shakku ko wani abu, ka faɗi tsakani da Allah kuma ka kamanta. Ko ba gaskiya ba? Babu wanda zai ce shi 100% ne perfect. Duk ɗan tara bai cika na abun nan aka ja ba, ɗan tara bai cika na goma ba.
Mutum ɗan tara ne bai
Alhakikanin gaskiya, ina kira ga mai daraja gwamna da masu haƙi ga wannan tahiya ta harkar siyasa, duk muna ciki, muna da haƙi daga ciki, amma wani wan wani.
Ƙwarai ko.
Ko ba gaskiya ba? A tsaya a duba tsakani da Allah, akwai mutane masu almundahana, akwai waɗanda ba tsakani da Allah suke ba. To yanzu ba su taɓuwa da wanda a tsakani da Allah da wanda ba a tsakani da Allah ba, Allah dai shi ya san niyya ta ta alheri ce, kuma Allah zai taimaka bisa ga wannan niyya ta alheri. Saura da mi ina so a tsaya a duba, ni inda za a ji shawara ta ga hawa ga harkar tahiya, an san waɗanda adda ƙarfi kuma an san waɗanda a tsakani da Allah, an san masu zarafi. A diba kowace local government a zuwa ƙalo mutum ɗari ɗari waɗanda an ka san jajirtacci ne na tsakani da Allah, in an ba su abu, in ka ba su biliyan guda, an suna da 500,000 za su ƙara sama domin su yi aiki kamar yadda mai daraja gwamna ya ba da umarni ko kuma ya kaso a mai ga talakawa, ga jama'a tsakani da Allah. A zuwa kalo su a sa su ma kowane cikin mutum 100 nan kowa ya kawo mutum ɗari ɗari. Kowace lokacin game a samu mutum 100 waɗanda ajajirtacci, waɗanda personal akwai saƙon da za a ba su wanda za su isan ma da mutane bayan Allah.
Kaga alheri
Tsakani da Allah, kaga alheri sai ya zai bunƙasa. A yi dissolving ɗin waɗannan mutane waɗanda ake ba dukiyar jama'a suna makurewa gidansu, ba su ba kowa, ba su duba kowa. Mu mun zo tsakaninmu da Allah ga harkar siyasa, ba mun zo ba ne don takaman mu a ba mu dukiyar abun nan, mun hidda tamu. Mun nemo mai inci, don haka har gobe wannan incin shi muka nemo mai tsakani da Allah muke
To amma tun da ka kawo ga magana, zan so in ji ra'ayinka ko kuma jan hankalin da ya kamata kai ma wa'yan ga masu kawo a muguwar sabgar ta wake da shinkafa a cikin tashar ku ta APC.
Ina kira gare su su ji tsoron Allah, su san ga Allah sun ka hito gare za su koma.
In za ka yi hulɗa ka yi ba ka yi.
Duniya ga duk abin da za ka yi tsakani da Allah ka kamanta. Lamari na duniya ba wanda zai dawwama. Yau ana iya baka biliyan guda kahin a waye gari Allah ya anshi rayuwarka. Wasu za su ci kuɗin baka san ma yadda za a yi da su ba. To su tsaya duk amana da an ka ba su su riƙe ta tsakanin su da Allah. Kuma duk wanda ya kamata adda haƙi ga tahiyan nan su ba shi haƙi ne tsakanin su da Allah. Bil haƙi da gaskiya ba tare da cin amana ba da wani naƙasu a tahiyan.
To, a tun honorable bari mu ja akala wannan shiri, sako ya isa. Muna godiya idan kalamanka na tabbata 'yan PDP, musamman 'yan ɓangaren Bello Hassan da su ma ɓangaren ta ta Dauda, kila ba za su ƙyale ka ba. Idan sun yi ƙoƙarin bibiyar kalamanka kuma buƙata ta taso, za mu sake neman ka domin kila ka ƙara yin shari 'yan ba su fahimce ka ba ne, ka yi musu bayanin da za su fahimta.
Ai gwama-gwaman da aka gare ni ga 'yan PDP.
To.
Gwama-gwaman da aka gare ni ga 'yan PDP, saboda duk wanda ya shigo PDP ko dan tsohon PDP wanda a tahe, ni ma ina ɗaya daga cikin jigo a tahe harkar PDP wanda kowa ya sani a jihar Zamfara, na san daɗinta, na san wahalarta.
Ka san daɗin ka san
To wanda duk ya taɓa ni ko kuma ya sake taɓo gehen mai gida, na rantse da Allah cikin kashi 100 kashi guda na sako maku tat.
Muna godiya a madadin abokin gabatarwa ta Zaharaddin Zarumi da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, da ma shi bakon namu Rabi'u Ahmad Bogani, ana Sani Anka nake ce muku ma'asala.